Shugaban ƙasar Chadi Marshal Mohamed Itno Deby, lokacin da yake sauka daga jirgi bayan da ya zo ƙasar Jamhuriyar Nijar a wata ziyara ta musamman ta aiki da ya kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ga takwaran shi General Darme Abdurrahman Tchiani. Al'umma da dama 'yan ƙasar Chadi mazauna ƙasar Nijar da ma 'yan Nijar sun yi tarba ta musamman ga shugaban ƙasar nasu da kuma nuna jin daɗi ga wannan ziyara da yi. Lokacin da suka sauka a filin jirgi na Diori Hamani, sun jinjina da ban girma ga wanda suka nuna saƙo ko tarbe a gare su. Amma duka kafin nan, lokacin da suka sauka daga filin jirgi, wato bayan fitowar shi daga jirgi, lokacin da ya gaisa da takwaran shi General Darme Abdulrahman Tchiani, an yi jinjina na ban girma ga tuta bayan da aka tarbe shi cike da al'adu na gargajiya, wato kaɗe-kaɗe da wasu abubuwa wanda suke nuni da al'adar ƙasar Chadi. Shugaban ya nuna jin daɗin shi bisa irin tarban da ya samu ga al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda tun daga filin jirgi yake ɗaɗɗaga ma mutane hannu har lokacin da suka zo Fale, wato fadar shugaban ƙasa ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wadda take babban birni a Yamai. Baya da haka, gadan-gadan shugaban ƙasar na Nijar da shi da takwaran shi Mohammed Marshal Itno Deby sun zanta tsakaninsu, wato kamar yadda kuke gani a cikin hoton nan, inda suka tattauna, wanda har zuwa yanzu dai ba a bayyana takamaiman abin da ya kawo shi ba. An dai ce ya zo ziyara aiki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kwana ɗaya ko sama da haka. Tun a maraicen jiya ne sansani ko kuma ofishin diplomasiya na ƙasar Chad wanda yake da sansani a birnin Nijar, wato Niamey, ya bayyana ma 'yan ƙasar akan su huɗu su nuna jin daɗin su, wato su tarbi shugaban ƙasar su da misalin ƙarfe 12 na rana kamar yadda aka bayyana. Cikin ikon Allah kuma shugaban ya zo cikin aminci. Baya da haka kuma tawagar sojoji ta ƙasar Jamhuriyar Nijar da shi nashi ɓangaren, wato ma'aikatan diplomasiya wanda ya taho da su daga ƙasa da kuma wanda suke zaune a Yamai, su ne suka yi zaman tattaunawa wa junansu kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton a sansani ko kuma masaukin baƙi mallakin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda aka bayyana, wato kamar yadda shafin CNSP ya bayyana a kafofin yaɗa labarai. Ana kyautata zaton zama ne wanda zai mayar da hankali a kan ƙarfafa alaƙa ta tsaro da kuma wasu muhimman abubuwa wanda suka shafi lamarin diplomasiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda akwai alaƙoƙi daban-daban wanda har ma ake cewa amintaka ce wannan ya fi ƙarfin abota wa tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar Nijar tun fil azal. Sai dai kuma bayan da ƙasashen suka sake sababbin alƙibloli, wannan alaƙa ta ɗan sha, wato ta ɗan surare. Wannan lokaci kuma za a ci gaba da ƙarfafa ta da ma kafa sabbin abu. Mu dai fatan mu har kullum ƙasashenmu na Afirka su kasance suna da kyakkyawan haɗin kai wa junansu, kuma akwai fahimta mai ƙarfi tsakaninsu, musamman ma ƙasashen da suke da maƙwabtaka wa juna. Domin duk lokacin da aka ce ƙasa ba ta da jituwa da maƙwabciyarta, to zai zamanto akwai rikici mai matuƙar tasiri ga ci gaban ƙasashen da ma al'ummar ƙasashen. Amma idan akwai jituwa tsakanin shugabanni, al'amura na kasuwanci da kai da kawo yana yin sauƙi ga al'ummar da suke zaune a cikin ƙasashen. Wannan shine har kullum ya sa muke fatan ganin samun jituwa tsakanin shugabanninmu wanda suke mulki a cikin ƙasashenmu. Za mu yi amfani da wannan damar mu sanar da ku cewa akwai wani rahoto na musamman wanda muke shirya muku akan wata babbar gobarar daji wadda ta kunno kai a ƙasar Faransa, wadda a halin yanzu gobarar ta yi ƙamari har ma ta kai matakin da yake ba al'umma tsoro, har ma da ma'aikatan kwana-kwana masu ƙoƙarin kashe ta.